الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 7 ga watan Rabi'in al'awwal na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da yammaci na 10 ga watan tara shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin. Har yanzu muna cikin littafi na 10 akan babi da ke littafi da yake magana akan salam, ma'ana kitabu salam, inda muka tsaya a darasin da ya gabata ƙarshen babi na 133 a jerin babunan littafin daga farko, wanda a yau insha Allah za mu tashi kan babi na 132, za mu tashi kan na 133 insha Allah. Na 133 malam ya masa take da cewa babu adabu salam, babi da ke ɗauke da bayani akan ladubban sallama. Babi da ke ɗauke da bayani akan ladubban sallama. Mun ji hukuncin sallama da kaifiyarsa yadda ake yin sa. Akwai abubuwa da ya kamata mutum ya lizumce su yayin aiwatar da sallama da kuma komai da sallama. Waɗannan abubuwa ko ladubba su wannan babi zai yi magana a kai. Hadisin farko da malam ya kawo a babin ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يسلم الراكب على الماشي والماشي على القاعد والقليل على الكثير، متفق عليه. وفي رواية للبخاري: والصغير على الكبير. حديث daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: yusallimu ar-rakibu ala al-mashi, wanda yake haye kan abun hawa, yake tafiya kan abun hawa, to shi ake so ya fara yi wa mai tafiyan kafa sallama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wal mashi ala al-qa'id, wanda ke tafiyan kafa kuwa shi ake so ya yi wa na zaune sallama. Wal qalilu ala al-kathiri, kaɗan su aka fi so a babin ladabi su yi wa jama'a da yawa sallama in aka haɗu da juna. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Imam Nawawi ya ce wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya na Imam Bukhari, was-saghiru ala al-kabir, haka ƙarami shi aka fi son yayi fara yau babba sallama. To wannan su ne laduba na gabatar da sallama. Ma'ana a nan malamai suka ce wannan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yusallimul rakibu alal mashi wal mashi alal qa'idi, mahayin abun hawa wanda yake bisa abun hawa shi zai yi wa wanda yake tafiyan kafa sallama. Menene hikimar haka? Saboda ta'ali, in an ce ta'ali, wake sama, wake jin yafi wani, yafi ɗan uwansa. Wanda yake cikin mota yake jin yafi wanda yake tafi a ƙasa, ko kuma wanda yake tafi a ƙasa shi zai ji cewa yafi wanda yake mota. Wanda yake mota ko? To don haka don a cire mai jin alfadalu alal ghair, jin kada yake jin shi yafi ɗan uwansa ɗin, sai aka ce to ya fara yi masa sallama a babin ladabi.
Duk lokacin da mai tafiya kafa mai mota ya masa sallama, zai ji an karrama shi aiko, zai ji ba a rena shi ba, zai ji an ɗauke shi mutum. Kuma kai da kake mota har kai masa sallama, ashe kai mutumin kirki ne, ashe baka da girman kai. Mun gane wannan jama'a? Wannan ta'ali sai ka ga ya tafi. Abinda zai sa ya ƙi ka ko ya ɗauke ka mai girman kai ko wani abu makamanci haka sai ya tafi. Wannan na daga cikin hikima da aka shimfiɗa wannan ladabin cewa wanda yake kan abun hawa in ya riski mai tafiyan kafa ya fara yi masa sallama. Haka kuma walmashi alal qa'idi, manzon Allah ya ce wanda yake tafiya in ya iske mai zaune na zaune to ya yi masa sallama. A bisa ka'ida idan mutum yana tafiya sai ya zo ya wuce ka yana zaune, a kana zaune, mun fahimta, bai ma magana ba, za ka ji ya rena ka, za ka ji yana da girman kai, za ka ji mutum ne wanda yake ainihin irin yake wa mutane, yake kau da kansa fiskarsa daga barin mutane. Bayan Allah ya ce wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, kar ka ga mutane kake musu nofis, kake kau da kanka, kake kallon su, kake mutunta su, baka mutunta su ba. Amma idan mutum yana tafiya sai ya zo ya same ka zaune sai ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, zaka ji daɗi a ranka, zaka ji ya mutunta ka, kuma zaka gan shi da kima da mutunci shi ma. Mun gane wannan jama'a? To saboda nan ma a ce ta'ali, wanda ya fara zuwa ko yake tafiya to shi ya fi cancanta ya fara yi wa na zaune sallama. Mun gane wannan jama'a? To amma shin me ya fi a babin fi? Kai da kake zaunin kullum sai ka zauna sai an ma sallama ya fi, ko kuma ka yi sauri ka yi wa mutum sallama in ka gan shi? Kai da kake tafiya kafa kullum kawai kai ka yi gimgim don mutum ya iske ka a babur ko a keke ko a mota, kai shiru in bai ma sallama ba ka ce ba ruwanka kai ma, haka ya fi, ko kai sauri ka fara ma yi masa sallama ko da yana da niyyar ya maka, me ya fi? Kai sauri ka masa ko don me? Don ka rabauta da falala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya cikin mutane a gun Allah shine wanda man ba da bis salam, wanda ke fara wa dan uwansa me sallama. Mun gane wannan jama'a? Kenan idan da Allah zai sa mai wuce ka ya zo sai ya rafkana, sai Allah ya taimake ka har ya iso daidai inda ya kamata a yi sallama da juna sai bai ma ba, me ya kamata? Kai sauri kai masa don ka samu wannan falala ɗin. Mun gane wannan? Don ka samu wannan alkhairi. Idan da wani mai mota zai zo zai wuce ka, kana tafiyan kafa bai ma sallama ba, kai sauri kafin ko da zai makan ya maka, ka masa sallama. In kai haka ka rabota da wannan menene wato ibtida din farawa ko daraja ko falala na fara yi wa wato mutum sallama. Mun gane wannan jama'a? Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qalilu alal kathir, sai aka ce kaɗan su yi wa masu yawa sallama, ‘yan kaɗan su yi wa masu yawa mai sallama. Watakila kuna fuskantar juna, wayancan adadin su mutum 5 ko kuma ga kunan kusan 30. Mafhum? To su ya kamata su fara yi wa ‘yan uwa juna sallama? Waɗancan kaɗan ɗin su yi cancanta saboda haƙƙi ne, haka shari'a ta shimfiɗa. To amma da ‘yan yawan masu yawan za su yi sauri su musu sallama fa, to da sun kwashi wannan lada ta me ta fara yi wa ɗan uwa sallama. Haka kuma wasagiru a ta wata ruwaya ta Bukhari wanda Imamun Nawawi ya kawo, manzala ce wasagiru alal kabir, ƙarami shi aka fi son ya fara yi wa babba sallama. To kai babba in ka fara yi wa ƙarami sallama an yi laifi? A'a, haka ma aka fi so ko? Manzala sallallahu alaihi wasallama a cikin a wucewansa in yana wucewa a kewaye kewaye da yake yi, in ya tarar da majalisa na yara ma yana musu sallama, ko in ya haɗu da yaro yakan masa sallama sallallahu alaihi wasallam. Za ka kar don kaji an ce yaro shi ya kamata ya fara ma sallama, kai ka zo ka ke wuce yara baka musu sallama, baka koyar da su ba kenan. Yana cikin babin tarbiyya da koyarwa da tarbiyyantarwa, idan ka gansu ka fara ma yi musu sallama. In ka musu sallama abu da yawa ne ka yi a wurin. Na farko za su ga kimanka, na biyu za su ji daɗi, za su soka kuma har yanzu su yara. Sannan kuma za su saurare ka inda za su ji kayi wata magana ko a lokacin inda za ka musu wani umarni za su saurare ka su bi wannan umarnin, saboda sun ji su ka mutunta su. Mun gane jama'a? Belli to amma idan daga zuwanka sai kai kaman baka gansu ba, daga ba inda abu zai faru ka jiyo ko ka ce kai wani zo aike ka, sai kaga in a irin yaran mu yanzu Ƙarshe yaro ya nuna maka rashin jin daɗinsa da kai ɗazu, shi ma ai baka mutunta shi ba, kuma gaskiyarsa ko baka ba ne ba. Haka na daga cikin akhlaq kyawawa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yana yi wa hatta yara ƙanana sallama. Wa an Abi Umamah as-Suddi bin Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna awla an-nasi billahi man bada'ahum bis-salam, rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Hadisi daga Abi Umama as-Suddi bin Ajalan, Allah ta'ala ya kara masa yadda, Babahiliye nisba ce zuwa ga ainihin kabilar su, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna aulan nasi billahi, mafifita cikin mutane gun Allah, mana mutane mafiya a gun Allah su ne kamar haka: man bada'ahum bisalam, wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Mana inda mutane za su haɗu, to wanda ya fi daraja a cikin su gun Allah shine wanda yake fara yi wa yin sallama. Ka dage ka saba da fara yin sallama. Abinda ake nufi, ana nuna falala da daraja da kima na mai fara yin sallama, soma yin sallama. Kar kullum kai ka tsaya sai an ma sallama kan ka amsa, kana rasa wata daraja, kana rasa wani lada mai girma. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafiya mutane a gun Allah, masu daraja a gun Allah, mafiya falala da kima gun Allah ga mutanen da suka haɗu shine wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Da haka sallama gaisuwa ce da aka shar'anta ta tsakanin mu musulmi, haƙƙi ne, sannan kuma samun daraja a cikin sauke wannan haƙƙin ya danganta da irin mai wato ƙimarka, gurbin himmarka da mai da kuma ikhlasinka. In kana da himma kullum ka kula da wannan ibada, sai kaga kullum kana samun daraja sama da ɗan uwanka da kuke mu'amala da shi. Wannan hadisi shi ma yana nuna mana falala da daraja na mai fara yi wa ɗan uwa sallama kafin ya maka. Na'am, an riga an faɗi ga wanda ya kamata ya fara koyewa da sallama, amma fa wa ya fi wanda ya fara? Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in muka duba rayuwar sahabbai, su rigengeniya suke yi a wajen mai yi wa juna sallama, ba sa wasa, ba sa jiran waiwa ne maka, kowa so yake yi kullum ya zama mai ya zama shine gaba. Ya a ɓangaren lada ba sa ja baya, ba sa jan baya, ba sa komawa baya, gaba gaba suka fi so. To haka ya kamata mu koyi da su, mu ainihin koda ba mu kasance irin su ba. Tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da isnadi wanda yake mai kyau. Wa rawa Tirmidhi an Abi Umamah radiyallahu anhu qil قيل يا رسول الله رجلان يلتقيان أيهما يبدأ بالسلام؟ قال أولاهما بالله تعالى. رواه الترمذي، هذا حديث حسن. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abi Umama Albahili, Allah ya kara masa yadda. Abu Umama ya ce ƙila ya Rasulallah, wani mai tambaya ya zo kun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, rajulani yaltaqiyani, mutane biyu ne suka haɗu suka gamu kan hanya, ayyuhuma yabda'u bisalam, ga wannan ya fito ta gabas, wannan ya fito ta yamma, an yi kicibis a mahaɗa, to wa ya kamata ya fara yi wa ɗan uwansa sallama? Mun gane tambayarsa da yake yi. Manzo sallallahu alaihi wasallam kala sai ya ce aulahuma billahi ta'ala, mafificin su, mafi daraja a cikin su gun Allah. Mun gane jama'a? To yanzu ya za a yi kenan? Ana nufin gwargwadon himmanka gwargwadon mai darajanka kenan ko? Na'am. Mai ƙoƙari wanda ya san wannan muhimmancin zai jira sai an mai sallama? Ba zai jira ba. Saboda mai? Saboda ya rabauta da wannan kaso, ya rabauta da wannan matsayi da manzon Allah ya ce aulahuma billahi ta'ala. Idan kun haɗu da ɗan uwanka musulmi sai kai muka sau mai masa sallama ya amsa, to a wannan wuri dai kam kame kafi shi. Mun fahimta? A wannan wuri darajar ka ta fi tashi. To idan ku ka sake kai kace kana jiran kullum sai an ma sallama, to kullum zaka zama mai Baya baya. Da haka wannan hadisi kamar takwaransa da ya gabata ne, yana nuna mana muhimmancin wato soma yin sallama ga ɗan uwanka kafin shi ya maka. Ma'ana in duk inda dama ta samu, to kar ka bari damar ta kuɓuce face kai ne ka fara yin sallama don ka samu wannan daraja ta me, ta ainihin wato farawa ɗin, ko ta farko ɗin, ko ta na farko ɗin, sai ka zama number one, shi sai ya zama me, yana biye da kai, shine number two ɗin kenan. Waɗannan hadisai suna nuna mana adab na me, na salam, na dubba na sallama. Ai mun riga mun fahimci darasin ko babin abin da yake ɗauke da shi. Na daga cikin ladubba na sallama, idan yaro ya zo gun mahaifinsa ya masa me? Idan mutum ya iske malaminsa ya masa me? Idan ainihin jama'a da yawa kan kuka riske su ko kai kaɗai ka riske su, kai sauri ka fara yi musu me? Idan kana bisa abun hawa ka cimma mutum kan hanya ka mai me? Idan kana tafi a kafa ka tarar mutum zaune ka masa me? Adab. Mun kula da wannan jama'a, ladubba na sallama kenan. Sannan har yanzu yana nuna mana na daga cikin ladubba ɗin kai ka yi ƙoƙarin fara yin sallaman, kar ka jira sai an maka. Ashe ƙofa buɗe take. Can dai ana nuna abin da ya fi cancanta ne bisa tsari, amma kuma abin da ya fi falala shine ka soma ka saba da yin sallama ɗin, ka ya saba da yaɗa sallama. In ka saba da yaɗa sallama, to kullum za ka zama cikin waɗanda suke samun rabo na farko farko insha Allah a wannan babi ɗin. Allah ya dace da mu. Sai babi na gaba na 134. Mala ya ce babu istihbabi idadi salam ala man takarrara liqa'ahu ala al-qurb bi an dakala thumma kharaja fil hal aw hala bainahuma shajaratun wa nahwaha. Babi da ya zo kan bayanin ana son a sake yi wa juna sallama idan saduwa ta sake sabantuwa. Yanzu kuka haɗu, wani dalili ya sa kuka rabu yanzu yanzu, wani dalili ya ƙara haɗa ku yanzu yanzu, ba ɓata lokaci ba, to ana son a ƙara yi wa me juna sallama. Sai malam ya yi misali, ya ce misali bi an dakala summa kharaja, kaman kai kayi sallama da mutum sai ka shigo masallacin nan, kai rakatan alfajar, sai kana fita sai ka tarar da shi kuma, sai ka saka yi masa me sallama. Mun gane wannan ko? Fil hal, a lokacin, ba ɓata lokaci. Aw hala bainahuma shajaratun wa nahwiha, ko kuma kayi wa mutum sallama sai wani gini, sai ka sha kuna wani gini sai ya sha makanci tsakaninka da shi, ya zama na ya daina kallon ka, ka daina kallonsa. Ko wata bishiya babba ta sha makanci tsakaninka da shi, ya zama na bai kallon ka, baka kallonsa. To duk sanda kuka ƙara kullowa kuwa ga junanku, kai ka fito ko shi ya fito, daga abin da ya sha makanci tsakaninku, sawa'un bishiya ne, gini ne, mun gane, ko wani irin shamaki ko wani tudu ne, to da zaran kun sake haɗuwa, to akwai istibab, akwai soyuwar ku sake wa junan ku sallama a shari'a. Mun gane wannan jama'a? Mafhum? Yanzu ka kaddara mun yi sallama da kai a nan ƙofar, sai kai haka, ni sai na yi nan, mun daina kallon juna ko? Na yi haka sai na kullo ta nan, kai ma sai ka kullo, muka sake haɗuwa. To shikenan za mu ce bara mu sake juna sallama mun yi ɗazu a setin ƙofar nan? A'a, ai gini ya sha makanci tsakanina da kai, da haka sai mu sake wa juna sallama. Abin da ake nufi kenan. Mafhum? Tayyib. Hadisi na farko da malam ya kawo a wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi hadisi musii salatihi annahu jaa fa salla thumma jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa sallama alayhi faradda alayhi salam fa qala irji fa salli fa innaka lam tusalli. فرجع فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم حتى فعل ذلك ثلاث مرات، متفق عليه. جزيت الخير يوم mun shiga zafi ko? Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, fi hadisi musi'i salatihi, a cikin hadisi da Abi Huraira ya rawaito na wanda ya muna na sallarsa, ma'ana mutumin da ya zo ya shiga masallaci ya tarar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zaune, ya mai sallama, sannan sai ya je ya yi sallah. Bayan ya idar da sallah din, annabi na zaune da sauran da wasu sahabbai. Thumma jaa ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya komo ya iso ya zo gun manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam inda yake zaune. Fa sallama alaihi, yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, faradda alaihi salama, annabi ya maida masa sallama. Ko kaga mun riga mun san sigan sallama a shari'a da ya inganta.
Yayi wa Annabi sallama, Annabi ya maida masa. Faqala, Annabi bayan ya amsa masa sallamansa, sai Annabi ya ce masa: "Irji fa salli, koma ka sake sallanka, fa innaka lam tusalli, sallanka bata yi ba, ma'ana baka yi sallah ba." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa ya koma ya me ya sake sallah, bata yi ba. Faraja, wannan mutumin sai ya koma, fa salla, ya je yayi sallah. Thumma jaa, sai ya zo karo na biyu, fa sallama, nan ma yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Faradda alaihi salam, Annabi ya maida masa sallama. Nan ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah, sallah ka bata yi ba." Fa fa'ala zalika thalatha marratin, haka ya faru har sau uku. Shahidin hadisin, kafin mu ji mai hadisin ke karantarwa, abin da ya kawo hadisin anan shine maimaituwan sallama tsakanin wannan sahabi dawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wani wuri ne nesa, duk a masallaci ne. Amma duk da haka yanzu ya zo yawa Annabi sallama: "Assalamu alaika ya Rasulullah." Annabi ya amsa. Annabi ce: "Koma ka sake sallah." Da ya zo sai ya sake zuwa inda ya yi sallah a wani ɓangaren masallaci. Bayan ya yi sallan, Annabi na kallonsa. Bayan ya idar ya koma, kan ya fita nan ma, tunda Annabi suna ta wurin mafita, ya sake mai sallama. Mu duba, shine shahid ɗin. Ya sake mai ya masa sallama. Kaga ba wani ɓata lokaci sosai, kuma babu wani abu da ma ya rufe tsakanin su din, illa iyaka ya je wata sungulla, shi ma can sun yi wani sungulla. To tunda yanzu an yi sallama har an rabu, har an wato an ba wani ya juya, wani ya juya, to kenan aka ƙara juyowa aka haɗu da juna, ya halatta a yi me? A sake wa juna sallama. Me yasa? Saboda alkhairin da ke ciki, jama'a. Shi yasa ake so ake yaɗa shi. Manzo ya ce: "Afsu salama bainakum." Yana daga cikin abin da zai sa ka shiga aljanna salum alum, yawan yin sallama. In kuna son ku shiga aljanna salum alum, ba matsaloli a hanya, Annabi ya ce ku yawanta me? Sallama. Sannan ku yawanta sallah da daddare mutane suna bacci. Waɗanda suna daga cikin sabuba da ke samar da aljanna. Ma'ana hadisin ana masa take da hadisin musi'us sala. Shi da ya zo ya yi sallarsa, ya yi sallah ce wata iri ba irin ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Inda za mu gane jama'a, wallahi da yawa ana sallan nan fa sai abin da Allah ya yi. Da yawa. Wannan fa sahabi ne, a haramin manzon Allah, a masallacin manzon Allah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan sallah. Mun gane jama'a? Kuma mu kula, ya faga inda Annabi ke yi, yana koyi da Annabi, amma duk da kan in ya tashi, da ya tashi yin tashi ga irin yadda ya yi. Mun fahimci wannan jama'a? Shi yasa kake gani da yawa zaka ga masu bin sallah, wani inda zaka bar shi ya sallar shi kadai sai ka sha mamaki, sai ka sha mamaki. Wani da zaka bashi kuma ya yi muku limanci, kai kanka zaka ji ba natsuwa, zaka ji sallah kawai ba ta yi ba, kai da kanka. Ya yi sallah irin sallah da ainihin ake kiranta yankurha nakaran, salatu nakrin, irin sallah ta cokola yar Mubi, ba yawa sai lada ko haka ake faɗi dan Mubi ko ya guri, haka na ji ana faɗa. Eh, ko an canza garin, eh, yar faki. To ɗan Mubi sun gyara nasu kenan. Irin wannan sallan, ma'ana sallah ce ruku'unta ba a yin sa daidai, tsayuwar tukunna ma baya daidai, ruku'un baya daidai, in an ɗago ɗagowan baya daidai, in an yi ruku'un baya daidai, in an tafi sujjada ba ta daidai, in an ɗago daga sujjadan baya daidai. A dunkule kenan. Irin wannan sallan yayi har sau biyu, har sau uku, Annabi na ce mai koma kai sallah, sallar ba ta yi ba. A ƙarshe dai zo ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallahi ya Rasulullah, ba zan iya wacce tafi wannan ba. Iya abun da zan iya yi kenan, baran iya sallan da tafi wannan kyau ba, iya abun da na iya." Annabi sai ya ce masa: "To shikenan, in ka zo za ka yi sallah," Annabi sai ya koya masa, "in za ka zo ka yi sallah, ka natsu, ka daidaitu, gabanka su daidaita, ka fuskanci gabas gaba ɗayanka." Mun fahimta? Wani kafansa daga wurin tsayuwan kafofin za ka ga a karkace, ba fa darura ne da shi ba, shi haka ya riga ya saba. Ba kafan ciwo yake ba, ba matsala ne da shi na ciwo ba, a'a, shi haka ya riga ya saba, kafofin suna mai makaifa. Wani kuma in ya zo sai ka rasa ya ake yi. Wani in ya tsaya din sai ka ga kafofin ba sa kallon gabas.
Wanda asalin kuma ba wai kafofin addu'a murɗe suke ba, ana so duka fuskanci gabas. Mun gane? Sannan kafaɗunka su fuskanci gabas. Manzala ce to in ka zo ka tsaya, in ka yi ruku'u, in ka karanta Fatiha, ka karanta a natse, ka karanta abun da ya sawwaka maka na Alkur'ani. Bayan haka sun marka ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u, wala tarfa, kar ka ɗago, hatta tatma'inna raki'an, sai ka natsu a ruku'u din tukunna, sai ka tabbatar duk gabanka sun natsu. Mun fahimta? Sannan manzo Allah ya ce sun marfa, in ka natsu a ruku'un ka ɗago, in ka ɗago din, fala tasjud, kar kai sujjada, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita a tsaye. Akwai zikiri da ake yi a wurin, inna fi salati la shukr. Ka bari kai zikirin akalla ko gajeren. Bayan ka ce sami Allahu liman hamida in kai kaɗai kake sallah, rabbana wa lakal hamd hamdan kasira tayyiban mubarakan fihi, akalla ko iya nan kai kayi wannan kawai ai shiga ka samu natsuwa da bayan ka daidai kuma ka gama miƙewa. Kar ka tafi sujjada sanda ka miƙo daga ruku'u tun baka gama miƙewa sai a tsaye ba. Manzon Allah ce ka dago ka tsaye, ka tsaya, ka daidaitu a tsayen, kar ka tafi sujjada sai ka daidaita a tsayen, kowace gaba ta tsaya ta koma matsayanta. Manzon Allah ce sun masjud, sannan ka tafi sujjada. In kai sujjada, fala tarfa, kar ka dago goshinka daga sujudan hatta ta'tadila sajida, tatma inna sajidan, hatta tatma inna sajidan, sai ka natsu a sujjadanci. Ma'ana sai an samu natsuwa ko? Akwai askar da yawa da ake yi a sujjada, nan ma ba ce ka yi shiru ba, an baka aiki a wurin, sai kai ta wannan aiki din. Mun fahimta? Kar ka ɗago, in ji annabi, a sujjada in kai sai ka natsu, hatta tatma inna, ka ji abin da annabi ya faɗi, sai ka natsu sajidan a sujjadance. Annabi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati azum, ko an min umarni da sujjada kan gabbai bakwai, duk ka tabbatar sun yi sujjada. Ka tabbatar hanci, goshi suna sujjadance, ka tabbatar tafukan hannunka suna sujjadance, ka tabbatar guwayunka suna sujjada, ka tabbatar a tarafu kadama yatsunkan nan kansu ya yi sujjada. Kar ka makale kafan ko ka kwantar da kafan ko kai haka alhali a sujjada kake. Kafofin su yi sujjada su ma, cikin su nan ya kafu yana kallon gabas. Waɗannan gabbai annabi ce da su aka umarce shi ya sujjada. To annabi ce in kai sujjadan kar ka ɗago sai ka natsu a sujjadanci. Sun marfa, sannan sai ka ɗago. Manzon Allah ce in ka ɗago nan ma kar ka tafi sujjada ta biyu hatta ta tadila jalisan, sai ka natsu a zaune, ka daidaita, kai afwan, a zaune, sai ka daidaitu a zaune, ma'ana sai ka zauna. Sifan zaman tahiya, a zaman tsakanin sujjada da sujjada iri biyu ne. Akwai na zama akan digadigai, akwai kuma na zama akan tafin kafan hagu ka kafa na dama. Mun fahimta? To sai ka yi wannan, sai ka natsu, kuma sai ka ɗago hannayenka ka maida su kan cinyoyinka. Akwai wanda shi hannayen sannan tsakanin sujjada sujjada baya raba su, bai da sujjada. Haka malamai da yawa suka tafi akai, baya raba, baya ma ɗaga hannayensa, ko in ma ya ɗaga sai ya ɗan yi haka haka sai ya mai da su, baya ma kai su kan cinyarsa. To sai ka ɗaga hannayenka maida kan cinyoyinka. Haka annabi ya ce masa. Sai ce wa hadhihi raka'atu, wannan ita ce raka'a in kai sujjada na biyu. Sai ce to haka za ka yi a sauran raka'o'in gaba ɗaya. Hadithu musi'u salati ke kenan. Kaga muna da aiki a sallah da yawa kenan ko? Za ka dole mu kula, saboda ita sallah nan ita ce azamul ibadat, ita ce ibada mafi girma da ake bautawa Allah subhanahu wata'ala da ita. To wannan hadisi dalili ne da ke tabbatar da cewa idan kun haɗu da ɗan uwanka kun yi wa juna sallama, sai wani dalili ya ɗan raba ku, ko da ba babba ba, ko da ba a jima ba, in kun kuma haɗuwa to ku yi wa juna sallama. Wannan shine tsarin musulunci, don kuke samu wannan alkhairi da ke cikin yaɗa sallama. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa anhu radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza laqiya ahadukum akahu falyusallim alaihi, fa in halat bainahuma shajaratun aw jidarun aw hajarun thumma laqiyahu falyusallim alaihi. Rawahu Abu Dawud. Hadisi daga Abi Huraira har yanzu, Allah ta'ala ya kara masa yarda. Qala Abu Huraira ce idza laqiya ahadukum akahu, idan ɗayan ku ya ga dan uwansa, falyusallim alaihi, to ya mai sallama. Kar a haɗu ba a yi wa juna sallama. Umarni na farko kenan ko? Sai manzo Allah ce fa in halat bainahuma shajarun, in bayan sun yi wa juna sallama Sai wata bishiya ta sha makanci tsakaninsu, sai zamana ba sa ganin juna na ɗan wasu sakonkuni saboda wata bishiya ta shiga tsakaninsu, au jidarun, ko wani bango ko wani gini, au hajarun, ko wani fardutsi ya sha makanci tsakaninsu, ko wata katuwar mota a yanzu, ko wani katon durom, ko wani katon tudun yashi, mafhum, duk abu makamantan waɗannan sai sha makanci tsakaninsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to in thumma laqiyahu, in suka sake haɗuwa bayan wannan bishiyar ko bayan ginin ko bayan abu da ya sha makance su, manzala ce fal yusallim alaihi, to mutum yayi wa dan uwan nashi sallama, kare ce ai yanzu nan muka yi wa juna sallama. Mun gane? Sai ka yi masa sallama. Yanzu matarka misali ka baro ta a ɗaki, sai ka zo falo, sai ka same ta, ya kafta assalamu alaikum, wa alaikum salam, sai ka shige can, sai ka fita ka je farfajiyar gida kai abin da za ka yi, sai ka zo shigowa kuma ɗaki, tana zaune falo, sai ka wuce kawai, nan ma ka ƙara cewa me? Salamu alaikum. Mun gane jama'a? Inda za ka yi ta yin haka zai rage irin fitina da shaidanu da ke ingiza mata ɗin nan tsakanin. Salam salam, in ana maimaita wannan kalma ta aminci, zaman lafiya, aminci, aminci, sai kaga aminci ya tabbata tsakanin. Mun gane wannan jama'a? In ka fita ka dawo kai sallama. In ta fita ita ma ta dawo, mijinta ne a ɗaki ko ɗakinta ta zo, ɗakinsa ta zo ko ɗakinta ne yake, ta fita ta yi wani sungula, za ta shigo ta san mijinta na ciki, ta ce assalamu alaikum, haɗa da kalmar da za ta haɗa duk daga baya. Mun gane jama'a? Haka ake buƙata. Manzo sallallahu alaihi ce duk abin da ya sha makanci tsakaninka da ɗan uwanka, ko da kun yi sallama ɗazu da juna, to in kuka sake haɗuwa wannan shamaki ya kau, manzala ce ku yi wa juna sallama. Wato wannan shi ma yana nuna mana soyuwar maimaita sallama idan haɗuwa ya sabantu, ko da rabuwan da aka yi bai daɗe ba. Shi yasa ya ce wato ainihin ko da liqa'in alal qurb, ko da haɗuwar da aka yi haɗuwa ne a bisa kusa kusa, yanzu ɗazu ɗazun nan ne, yanzu yanzu nan ne, yanzu nan kuka haɗu, yanzu wannan mota ta sha makance ku, yanzu kuka ƙara haɗuwa, to shikenan sai ku sake wani, sai ku sake yin sallama. Bahaushe ma cewa yayi wai yawan gaisuwa ya fi me gaisuwarsa wace iri yake nufi? To ta sallama ko dai wata daban, ko ina kwana? In ina kwana ya ce to wannan shi da ruwansa da abunsa ko. In ko sallama yake nufi to wannan daidai ya faɗi, ko ba ka ba ne ba? Saboda ya daidai da abun da hadisi ya tabbatar. Mafhum? Wannan shine ƙarshen wannan babi ɗin mai albarka. Sai babi na uku, na 35, ko mu ce 135. Mala ce babu istihbabi salami idza dakala baitu. Babi da ya zo akan bayanin ana son masu gidaje ko mai gida ya yi sallama in ya shigo gidansa. Kada ya gadaran gidansa ne ya ce ba zai yi sallama ba, a'a, mustahabbi ne, sunna ce in zaka shiga hatta gidanka kai me? Kai sallama. Saboda me? Allah ta'ala ya faɗi a suratul Nur: fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah ce in za ku shiga gidajenku da ke mallakan ku ne, to nan ma dai ku yi wa kanku da kanku a sallama da aminci, ku yi wa kanku fatan alkhairi. Allah ya ce ku yi wa kanku sallama. Sallama gaisuwa ce daga gun Allah mai albarka. Sallama gaisuwa ce mai ɗauke da albarka. Duk inda ake yawan yin ta, albarka na sauka a wurin. Da haka malam ya kawo hadisi na Anas ɗan Malik wanda yake ƙara tabbatar da haka. Wa Anas radiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ya bunay, idza dakalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitik. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Anas ɗan Malik ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce da ni, in ji shi wa Anas, annabi ya ce masa: ya bunai, ya ɗana, iza dakalta ala ahlika, duk sanda zaka shiga gidanku, mun fahimta, duk sanda zaka shiga gidanku ko gidanka, fasallim, kai sallama, kar ka ke mantawa, kar ka ke kutsawa haka kawai don gidanku ne.
Kar da ka zo ka buge ƙofa kawai ka shiga, ai gidanmu ne. A manzala cewa Anas kai sallama. Anas yana matashi, yana ɗan yaro, mun fahimta, kake yin sallama. Sai manzon Allah ya gaya masa fa'idan yin haka. Annabi ya ce masa yakun barakatan alaika wa ala ahlika. In kana haka, to hakan zai zama sanadiyar samun albarka wa karan kanka da kai da gida da gidanku duka. Albarka za ta samu a rayuwarka, haka kuma albarka za ta sauka a wannan gida naku gaba ɗaya. Haka fa'idan yawan yin sallama ke. Idan kana sallama a gidanka, ka koya wa yaranka yin sallama duka duk sanda za su shigo, to za ka ga albarka na sauka wannan gida. Za ka ga siya yana ta nesa, yana ta barin wannan gida don bare samu mazauni ba. Mun fahimta? Amma in aka bari kawai kutse za a yi ta, sai a yi ta shigowa da aljanu, har da shaidanu cikin aljanu da yawa. Sai kaga ana ta samun matsala ko ana ta samun illa, abun nan matsaloli iri-iri, a rasa ina mafita, a rasa ina sababi. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Anas, in ka zo shiga gidanku kai sallama, sannan kuma in ka yi sallaman nan, wannan sallama za ta kasance albarka gare ka da kai da iyalan gidanka gaba ɗaya, insha Allahu ta'ala. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, sannan Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wannan hadisi shine malam ya kawo a cikin wannan babi mai albarka. Sai babi da za mu tsaya a kai ko? Malam ya ce babu salami ala sibiyan, wanda shine babi na 136. Malam ya ce babi da ya zo akan bayanin yi wa yara ƙanana sallama a shari'a. Ai ɗazu mun karanta hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wasagiru alal kabir, ƙarami yayi wa me babba sallama. To shin idan babban shi ko ya zo sai ya tarar da yaran, me ya kamata? Zai musu sallama ko ya wuce kawai? Ya musu sallama. Abinda babin nan zai faɗi kenan. Hadisi da malam ya kawo a cikin wannan babi, hadisin Anas, ya ce an Anas radiyallahu anhu marra ala sibiyan, ay annahu marra ala sibiyan fa sallama alaihim wa qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, muttafaqun alayh. Hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik ya zo wuce wasu taron yara haka ƙananu suna wasan su. Anas dan Malik sai ya yi musu sallama. Aka tambaye shi, aka makalla, ya haka ƙananun yara da ba su san me suke yi ba kamun sallama? Ya ce a koyi ne na yi, saboda kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, baya wuce yara ƙanana face ya musu me? Ya musu sallama, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana yin haka. Don haka wato yi wa yara ƙanana akwai fa'ida da yawa, akwai fa'ida da yawa. Na farko dai kaga bin sunnan manzon Allah ne ko sallallahu alaihi wasallam, annabi yana yi. Bin sunnan annabi kuma ibada ne. Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju wal yawmal akhir. Lalle kuna da abun koyi mai kyau dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma yi wa yara ƙanana yana kore girman kai, ko yana kore mai zargin ka da girman kai ya zarge ka ko da baka da shi. Mun fahimta? Yara ƙanana duk sanda ka musu sallama za su ji wannan, za su ji a ransu cewa kai ɗin nan abun ƙauna ne. Allah zai jefa son ka a cikin zuciyarsu. Za ka iya musu nasiha, za ka iya hana su su hannu, za ka iya umurtar su su aikata. An yi riba ko ba yi riba ba? In kana musu sallama za su soka, in sun soka kuma za su saurare ka, in ka hana za su faru. Haka yaro yake. In kuma ka umurce su za su umartu. Ka gani? Mun gane wannan. Sannan hakan yakan jawo soyayya ga su yara, yakan sa musu farin wato farin rai ko farin ciki ake faɗi. Mana yakan sa su ji daɗi, a su ma an musu sallama. Kar ka kai kare na abu, amma shi zai riƙe abu a ransa, abu zai zauna a kwakwalwarsa. Duk inda ya ganka ya ga mutumin kirki, kai baka sani ba. Duk inda ya ganka ya ga abun son sa. Mun fahimta jama'a? Ya ga wannan mutumin ba mugu ba ne, bai ga mugu ba, amma da za ka zo ka murtuke ka wuce, to da ya ganka can ma sai ya kauce kawai, bai son maganin ka. Kaga daga nan mai ka dasa kiyayya wato a cikin zukatan yara. To akwai fa'idodi da yawa a wajen mai yi wa yara ƙanana sallama.
Shi yasa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, Annabi alaihi salatu wassalam a aikace na yi wa yara ƙanana sallama in ya same su wato a tare. Za mu tsaya akan wannan babi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.